واعلموا أنكم غدا عواكفون أمام الله سبحانه وتعالى، وسيسألكم عن جميع ما فعلتم، إن شرا فشر، إن خيرا فخير، وإن شرا فشر. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لي ولكم في فهم هذا القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم صالح العمل، وتجاوز عني وعنكم سيئها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yi wa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa ya zuwa ranar tashin kiyama. Muna yi wa juna wasiya da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu gaba ɗaya kadai domin su bautata mishi shi kadai, kada su hada shi da komai cikin bauta. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci halittun nan ba gaba ɗaya don wargi, don wasa. Haka kawai ya halicci mutane su yi rayuwa ba tsari. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su ba tare da ya kallafa musu wasu ayyuka da za su aikata su rabauta a ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale su haka ba, sai ya musu haka, sai ya sa ya wato kallafa musu ayyuka kaman zakka, kaman sallah, kaman azumi. Waɗannan ayyuka duka suna nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa ma bayinsa, halittunsa, wani aiki da za su yi su samu yardansa, su samu rahamansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ne kawai domin ya wato ya jarrabi bayin nan halittu gaba ɗaya. Domin me? Allah subhanahu wa ta'ala domin ya ware wanda yake wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya na gaskiya ba na ƙarya ba. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne domin ya ware waɗanda suke saba masa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne domin ya ware mumini na gaske wanda ya yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, da kuma ya yi haka ne ɗin ya ware kafiri wanda ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah ya yi haka ne domin ya bambance tsakanin mummunan mutum, masharranci, haka kuma ya ware wanda yake mutumin kirki, mutumin wanda yake kullum baya rabuwa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne, ya fi dukkan bayi wadata. Allah subhanahu wa ta'ala kuwa shine mamallakin komai, ya mallaki komai, shine wanda yake mawadaci abun godiya. Allah subhanahu wa ta'ala in ya so zai tafiyar da dukkan bayin nan, ya tafiyar da su, ya canza dukkan halittun da ya halitta. Mutane ne, aljanu ne, duwatsu ne, sama ne, kasa ne, mala'iku ne, duka Allah subhanahu wa ta'ala zai iya maida su su zama babu, ya tafiyar da su, ya kawo wasu halittun daban su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bauta a ban kasa. Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko ya aikata wannan abin. Domin in uwa musulmi mu sani cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tashi kallon bayinsa, ba wai suran jikinsu ko fatan jikinsu ba shi Allah yake kallo ba, ba farin mutum ne Allah yake kallo ba cikin bayinsa, sannan ba farin mutum ne Allah yake kallo a cikin bayinsa, ko Balarabe ko Bahaushe ko wane ne, ko wane irin kabila, ba wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kallo ba.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon zuciya ne na mutane, na bayinsa, wani abu ne suka kudurce a cikin zukatansu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon ayyukan da bayi suka aikata ne. Aikin nan ya dace da wato koyarwar addinin Musulunci, ya dace da umarninsa ko bai dace ba? Wannan shine abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake kallo. Don haka, 'yan uwa Musulmi, mu gyara niyyanmu, mu gyara ayyukanmu. Duk abin da za mu yi ya zamana cewa muna da hujja, muna da dalili a addinance, ba maulanka ba. Mutum ya tashi ya aikata abu, a zo a ce da shi, "Ina ka samu wannan hujja na aikata abu kaza?" Nan ne ya je ya fara neman hujjarsa da dalilinsa. Wannan ba shine abin da aka so ba. Mutum ya yi gyara niyyansa, ya inganta aikinsa bisa dalili. Sannan 'yan uwa Musulmi, mu sani cewa mu wato mu sa luranmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu ji cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon mu a cikin dukkan faɗi tashinmu, kaiwa da kawowanmu duka. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon mu, yana jin mu. Wato mu sani cewa kuma Allah ya san shiru da muka yi, duk halin da muke ciki, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana sani. Yan uwa Musulmi, mu sani cewa gobe fa akwai wata rana da za ta zo. Ranan nan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tara mu a gabansa. Wannan ita ce ranar tashin kiyama. A wannan rana Allah Subhanahu wa Ta'ala zai saka wa bayinsa sakamako na alkhairi waɗanda suka yi aiki na gari. Haka kuma zai saka wa bayi waɗanda suka yi munin aiki, kafirai. Allah zai saka musu irin gwargwadon aikin da suka aikata. Mai tafiya aljanna ya tafi, mai tafiya wuta ma ya tafi. Wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka ma kowa da gwargwadon aikinsa ne. Sannan kafin wannan Allah sai ya tambayi kowa, me ka aikata, ina ka tafi, a ina ka dawo? Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambayi kowa. Haka kuma, me yasa baka yi kaza ba? Me yasa baka aikata kaza ba? Me yasa baka aikata kaza ba? Duka Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambayi bayinsa. Bayan kowa ya san cewa ga inda zai tafi, mai tafiya wuta ya tabbatar shi fa wuta ne ya cancanta a gare shi, a nan kuma Allah zai tura shi wuta. Haka kuma wanda zai tafi aljanna, shi ma ya ji irin tambayoyin da aka yi masa, a nan ne zai gane cewa zai tafi gidan aljanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye mu ne akan duk aikin da muka aikata. In al'amarin nan ko aikin nan ya kasance na alkhairi ne, to Allah zai saka mana da alkhairi. In kuwa wannan aiki ya kasance na sharri ne, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai saka mana da sakamakon sharri. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa dukkan wanda ya aikata aiki gwargwadon kwayan komayya, dukkan kantan aiki da mutum ya aikata, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce zai ga wannan sakamakon aikin nasa. Haka kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa dukkan wanda ya aikata aiki na sharri zai ga sakamakon wannan aikin sharrin da ya aikata. Domin mutum ya sani cewa duk abin da mutum ya aikata, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai saka, ba zai ƙyale ya tafi haka ba. Wannan shine cewa dalilin halittan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, ba ya yi ne haka kawai ba mutane su zo su rayu, kamar yadda kafirai suna cewa, "Wa ma yuhlikuna illa dahar." Ba abun da zai kashe mu, ba abun da zai ɗau rayukanmu mu mutu mu zama babu, sai dai yau da gobe ne. Akwai wayanda suke bauta ma yau da gobe. Yau da gobe shine nature da ake kira yanayi, shine ya kawo sama da kasa, yanayi shine ya kawo mutum da aljani, yanayi shine ya kawo mutuwa da wato rayuwa, yanayi shine ya kawo wato wadata da talauci. Haka suka ɗauka. Amma kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya yi waɗannan abubuwa ba dan wato bayi kar su rayu irin wannan rayuwa, kada su rayu rayuwa wanda sun kafirce ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna wato roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu akan addinin Musulunci, ya tabbatar da mu akan imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya ji kan malamanmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Haka dukkan waɗanda suke rayuwa, mu da su gaba ɗaya, Allah ya rayar da mu kan imani.
Idan tamu mutuwar ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah subhanahu wa ta'ala muke roko ya haɗa kan musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ya rusa kafirai da kafirci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a dukkan garurukan musulmai. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ba mu wadata. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu mu aikata dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so da manzansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman kaucewa dukkan laifi da Allah da manzansa suka hana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanmu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وآمنا في بيوتنا، وآمنا في أسواقنا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمنا الله.